Yanda za ki ce kishiyata ta haihu jiya da Turanci. Kar ki ce "My kishiya gave birth yesterday." A'a. Sai ki ce "My co-wife gave birth yesterday." My co-wife gave birth yesterday. Ma'ana kishiyata, abokiyar zama. Co-wife ma'ana abokiyar zama. Mata na biyu wanda muke tare da ita. 'Yar uwata ta haihu jiya da daddare. So yadda za ki faɗe shi shine muka faɗa previously. Za ki ce ne "My co-wife gave birth yesterday." Don haka za mu rubuce shi a allo. Za ki ce "My co-wife gave birth yesterday." My co-wife gave birth yesterday. Za mu karanci a hankali: My co-wife gave birth yesterday. Idan kana kallon bidiyon nan har yanzu, kana ɗaya daga cikin mutane da suke so su koyi Turanci bil haƙƙi da gaskiya. To zan baka tukwicin tsayawa yanzun nan. Idan aka ce mutum kishiya, kishiya da Turanci akan iya cewa rival, rival kamar haka. Rival. So shine ma'anar rival, shine abokin takara. Kin ga idan kina tare da wata a gida, ma'ana kamar kishiyanki, ai kamar abokiyar takaranki ne. Ana iya kiran sunan kishiya ko kuma abokin takara da Turanci rival. Amma idan auren miji ɗaya kuke yi, kin ga wancan rival ɗin ana yi ne ana faɗa, ana hassada da juna, ana jin ƙyashin juna. To ba irin wannan ne kuke zama ke da 'yar uwanki a gida ba. Wannan 'yar uwa ce a gida. Tun da mijinku ya auro ku dukanku, to bata zama rival naki ba. Sai ta zamto co-wife. Co-wife. Mu cire wannan kalma na rival. She is my rival. A'a, ba haka ne nufin abun ba. She is my co-wife. Abokiyar zamata. Abokiyar zama. Kishiyata ta haihu jiya. Ma'ana my co-wife gave birth yesterday. Zauren Mu Koyi Turanci, ka liking mana, sai ka sharing kuma ka following wannan page saboda samun content na koyon Turanci akai akai kowane lokaci. Ni ne dan uwa Aliyu Rilwanu. Da fatan ka ji daɗin wannan bidiyon, kin ji daɗin wannan bidiyon. Sai mun haɗu.